Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar Gora. Kashi na 31. Ya amsa mata yana cewa idan ta gama sai a sanar ma, zan duba wasu patient yanzu. Iyami ta sake amsa masa, shi kuma ya fita yana mata addar Allah ya ƙara lafiya. Iyami da Inna Asma'u ne suka kama ta za su kai ta banɗaki. Ta tashi zaune a hankali tana cizon lips ɗinta tare da girgiza kai, tana rumtse idanunta saboda azabar da take ji ba kaɗan bane ba. Sanda suka bar ta ta huta kafin su yi ƙoƙarin sauko da ita daga saman gadon. Tana tashi tsaye fitsari ya fara zubowa kamar an koro sa. Iyami ta kalle ta ce, "Subhanallahi, haba Shalele, me yasa zaki yi haka? Bayan yanzu zamu kai ki ki sai kuma ki yi a nan? Fitsarin ya matse ki dama har haka?" Kuka Aya ta fashe da shi ta ce, "Iyami, wallahi ba ina sane ne ba, da kansa yake zubowa." Da yake suna kusa da ita duk sun ji me ta ce. Iyami ta girgiza kai ta ce, "Ikon Allah, me yake faruwa kuma?" Dan juyar da kanta Aya ta tana ci gaba da kuka. Alamun lemar da ta ji a jikinta tun da ta farka ya sa ta kallon saman gadon. Abin da bata taɓa yi ba a tarihin rayuwarta, fitsarin kwance, tun tana yarinya kuwa. Amma yau sai gashi ta gani da idonta. Cikin wani irin damuwa da tarin kunya ta dinga kuka. Iyami ta ce, "To kuma menene na kukan Shalele? Ki yi shiru don Allah, kada ki ƙara ma kanki wani ciwon." Ta yi magana tana goge mata fuskarta. Da ƙyar Aya ta yi shiru shi ma saboda Inna Asma'u ta sa baki ne wurin ba ta haƙuri, tare da yi mata maganganu masu sanyaya rai. Iyami ta ce, "Kin gama fitsarin to?" Ta gyaɗa mata kai a hankali cike da kunya. Iyami ta ce, "To mu je ban ɗakin sai ki kama ruwa." A hankali suka dinga tafiya da ita suka shiga ciki. Iyami ta dawo ta haɗa ruwan tare da ɗauko mata wasu kaya, sannan ta dawo tare da kai mata. Da taimakon ta Aya ta yi tsarki aka wanke mata jiki, sannan suka fito da ita suna ta mata sannu. Wanda suka dawo alamun danshin da ke kan gadon kamar an kwara ruwa ya sa Iyami faɗuwar gaba. Ta daure dai suka ƙarasa, sannan ta cire zanen da aka shimfiɗa ta sa ruwa ta goge katifar, sannan aka shimfiɗa wani suka zaunar da ita. Zanuwan da suka ɓaci Iyami ta haɗa cikin leda kafin ta kalli Inna Asma'u tana cewa, "Bari na kira Amina ya mayar mata da ruwa." Inna Asma'u ta amsa. Ba a jima ba Iyami suka sake shigowa. Ya ƙarasa yana mata sannu ya mayar mata da ruwa. Da zai kuma fita Iyami ta tambaye sa ko za a iya bata abinci ta ci. Ya ɗan tsaya yana gyaɗa mata kai ya ce, "Eh, za a iya bata, sai dai saboda ɗinkin ba za a so ta yi abu mai nauyi da zai sanya ta ci abu mai nauyi da zai sa idan za ta yi bayan gida ya tauri ba. Nishin da za ta yi zai iya ba wa gurin matsala, an zai ma iya janyowa ɗinkin ya farke. Idan za ta ci abinci a bata ba da yawa ba. Sannan a dinga haɗa mata da fruits tana sha. Za su taimaka mata sosai wajen hana a samu matsala." Iyami ta amsa masa tana ta sake yi masa godiya da addu'o'i kafin ya fita. Abincin da Iyami ta mata da suka taho da shi na asibitin ta ɗan ɗebar mata kunun gyaɗa da awara ta bata. Sannan ta ce za ta je ta siyo mata kayan marmari da za ta sha. Inna Asma'u ta ce, "Babu komai Iyami, ki je, ina nan tare da ita har zuwa sanda za mu tafi gida." Iyami ta mata godiya kafin ta fita ta bar su. Daga nan asibitin gida ta fara zuwa ta ɗebo 'yan kuɗaɗe da za ta riƙe a hannunta ko da za a nemi wani abu kuma. Sannan ta wuce kasuwarsu ta siyo kayan marmari cikin leda mai yalo da baƙi biyu. Sannan ta dawo suka yi mata sannan ta zauna ta shiga gyarawa Ayan wanda za ta ci. Iyami na ƙoƙarin bata plate ɗin da ta yanka mata sai ga ruwa yana zubowa daga saman gadon. Aya da ta san daga ina yake fitowa kunyar duniya ya cika ta. Dan ita kanta ba da sanin ta hakan ke faruwa ba. Abu ne da bata taɓa jin ya faru da wani a garin ba, kuma bata san dalilin da yasa ta kasa riƙe fitsarin ba. Iyami composter ta yi ta kasa magana, musamman da ta ga Aya ta sunkuyar da kai. Cikin damuwa ta ce, "Haba Shalele, haba Ayatullah, me yasa zaki haka kuma? Yanzu ba za ki iya ciya za ki fitsari ba a kai ki bayan gidan? Sai dai kawai ki yi shi kina zaune? Idanunki biyu ba bacci kike ba? Mm? Kunya da damuwa su suka hana Aya ɗagowa ta kalli su Iyami. Inna Asma'u kam al'amarin nan sosai ya ɗaure mata kai, dan ita ma bata kawo komai a ranta ba. Cikin shagwaɓa kamar Aya za ta kece da kuka saboda kunyar ta ce, "Wallahi Allah Iyami, ba ina sane nake yi ba, fitsarin ne da kansa yake zubowa, na kasa riƙe sa. Kuma ai ban taɓa yin fitsarin kwance ba da can. Me yasa yanzu zan yi ina zaune?" Shiru Iyami tai tana kallon yadda Ayan ke matsar ƙwalla. Sosai al'amarin ya tsorata ta, ta dinga jinjina kanta kafin ta ce, "To bari na kira Aminu na sanar masa. Kada mu je wani matsalar ne kuma muka yi shiru duka tun ɗazu." Daga haka ta juya ta fita jikinta a sanyaye. Inna Asma'u kuma ta taso ta fara ƙoƙarin gyarawa Ayan jikinta kafin su shigo. Tare Iyami suka dawo tana yi masa bayanin abin da yake faruwa. Shi kansa ya mugun kaɗu sosai yayin da zuciyarsa ta shiga waswasi. Take yana kuma tambayar kansa kada dai a ce Aya ta gamu da matsalar yoyon fitsari ne a dalilin haihuwar nan. Wanda suka shigo tuni Inna Asma'u ta canza mata zanin jikinta.
Tambayoyi yawa Aya ɗin ta amsa masa kanta a ƙasa, ta kasa kallon kowa cikinsu. Daga yadda ta bashi details ɗin komai ya fahimci inda aka dosa. Cikin tashin hankali da damuwa ya dinga jinjina kansa, ya kasa daina kallonta. Lokaci ɗaya ya juya yana cewa Iyami yana zuwa. Bayan ya fito waje, layin Ahmadu ya kira. Sai da wayan ya kusan katsewa kafin ya amsa. Aminu ya ce, "Malam, ka zo asibiti yanzu, ina son ganin ka, akwai damuwa." Daga haka bai jira Ahmadu ya amsa ba. Ya katse wayar ya ci gaba da zagaye gurin, ya kasa komawa ɗakin. Ba a ɗauki dogon lokaci ba, Ahmadu ya iso. Aminu yana hango sa ya ɗan sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, "Biyo ni mu je." Babu musu ya biyo shi har zuwa ɗakin. Tunda suka shigo yake kallon Aya da ke zaune a ɗan goce saboda ɗinkinta. Suka sake gaisawa da Iyami kafin ya yi wa Ayan ya jiki. Ta amsa masa da kai tunda muryarta ba ta fita sosai. An gara ma yanzu akan ɗazu. Wani lokaci sautin yakan yi season a ji wani abin. Aminu ya ce, "Assalamu alaikum." Suka amsa masa dukkaninsu kafin ya ce, "Game da matsalar da kuka sanar min ne, Iyami, nake son na muku jawabi duka. Na tabbatar idan ma na ɓoye ban sanar da ku ba, a yanzu dole za ku damu. Kuma wata rana za ku zo ku san gaskiya, saboda abin da yake faruwa ba mai ƙarewa ba ne nan kusa." Iyami ta kiɗa kanta ta ce, "Haka ne." Aminu ya ce, "To, alal haƙiƙa matsalar da Aya take ciki a yanzu, idan ban sanar muku ba zai zama kamar na ci amana ne. Tunda Aya matsayin ƙanwa nake kallon ta. Ko da ma a ce ba Ahmad take aure ba. Mutunci da zaman lafiyar da aka yi tsakanin iyayenmu, wannan yasa zan ce ita ce ƙanwa, ita ƙanwa ce a ko ina. To a zahirin gaskiya abin da yake faruwa yanzu shine Aya ta gamu da wata matsala ce da ake ce ma yoyon fitsari, wanda a turance ko gurinmu likitoci suke ce ma vesicovaginal fistula, VVF." Daga Iyami har Inna Asma'u salati suka ɗauka, don ko da yake ba su taɓa ganin wanda ya gamu da matsalar a garin ba, amma suna yawan ji a rediyo ana faɗarta. Nan duka hankulansu ya ƙara tashi fiye da zato. Ɗakin da duka occupant ɗin ciki suka yi shiru, aka rasa mai bakin sake magana. Turƙa shi. Masoya, shin me kuke tunanin zai faru ga Aya a daidai wannan gaɓar? Anya kuna ganin Ahmadu zai yarda ta koma gidansa bayan ta gamu da wannan lalurar? Yaya iyayen Ahmadu da danginsa za su ɗauki wannan al'amari? Shin kuna ganin Aya za ta warke ko kuma daga nan rayuwarta ya zo ƙarshe kenan? Me kuke zaton zai faru idan Ummi ta ji wannan mummunan labarin ga 'yarta? Shin ko ina Bukar ɗin mahaifin Aya ya shiga duk tsayin wannan lokacin nema? Kuna ganin nan gaba zai iya bayyana? Menene makomar auren Aya da Amadu? Kuna tunanin nan gaba Amadu zai gyara ɗabi'unsa har ya so Aya da gaske? Ko ma dai me zai biyo baya? Sai na ce da mu, ku biyo mu, ku ci gaba da bibiyar mu. Za ku ji yadda za ta kaya. Wani irin kallo Aya da ke kuka silently dukkaninsu suke tunda Aminu ya fara magana, tausayinta na cika masa zuciya mo over. Amadu kam da ya fahimci matsalar da abokin nasa yake bayani akai. Kallon Aminu ya dinga yi, zuciyarsa na tsananta bugawa. Sanda Aminu ya ɗan dakata jin yadda muryar take fita tana wani irin kuka. A fili da zuci muryar tana trembling take faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha." Yadda take kuka kanta a ƙasa, ta ƙi yarda ta kalli kowa daga cikinsu. Iyami da zuwa lokacin ita ma hawaye sun gama wanke mata fuska. Matsowa jiki babu ƙwari ta saurin rungume ta rungume ta. Aya na kuka, Iyami na yi tana shafa bayanta da kanta. Ta san Iyami na gaya mata haka ne saboda ta tunatar da ita abin da Allah ya hukunta kenan cikin rayuwarta, duk da ƙarfin hali take yi. Aya ta dinga gyaɗa mata kai tana maimaita faɗan, hawaye suna ci gaba da sakowa fuskarta uncontrollable. Haka ma Iyamin kuka take duk da tana magana ne saboda Aya ta bar kuka, amma sai aka rasa mai rarrashin wani tsakaninsu. Ga Inna Asma'u ita ma da ke zaune tana kallon su sosai take kuka. Underneath ji take yau idan da a ce ita ce Aya, ko abin da ya faru ita ya samu ko ɗaya daga cikin ‘ya'yanta mata, yaya za ta yi ko ta je? Allah sarki baiwar Allah, ‘yar yarinya da ita, amma dubi yadda ƙaddara yake bibiyar ta, yana wasan kura da rayuwarta. Aminu ganin suna kuka an rasa mai ba wani baki, ya yi shiru. A hankali ya sauke na nauyar ajiyar zuciya yana girgiza kansa. Fuskarsa da mugun damuwa kwance a kai ya ce, "Jama'a, don Allah ku saurare ni.
Wannan matsalar fa da kuke yi wa kuka, ba wai na faɗa muku saboda ku tashi hankalinku ba ne, ko yana nufin shi kenan rayuwar Aya ya zo ƙarshe. Na sanar muku ne saboda mu tattauna a nemo mafita, kuma alhamdulillahi akwai mafita. Abin da nake so da ku, dan Allah kowa ya kwantar da hankalinsa. Zan muku bayanin yadda za a kawo ƙarshen matsalar insha Allah. Amma yanzu saboda ɗinkin da ke jikinta ɗanye ne, kuma mu nan ba mu da kayan aiki irin na wannan matsalar, tunda abu ne da ba mu taɓa experiencing ba a cikin garin nan. Dole za mu yi haƙuri har ciwon ya warke kafin mu yi maganar kai ta babban asibiti a yi mata tiyata. Gyaɗa mashi kai Iyami ce tana share hawaye. Aminu ya kalli Ahmadu da har sannan bai ce komai ba. Ya ce, "Mu je, ina son mu yi magana da kai." Ahmadu ya gyaɗa kansa sai da ya ɗan kalli Aya da ke kuka har lokacin kafin ya bi Aminu suka fita ɗakin. Bayan fitarsa sosai Aya ce kuka har sai da ta ji zuciyarta da kanta sun yi mata mugun nauyi kafin ta haƙura ta ɗan gyara kwanciyarta. Tana sauke ajiyar zuciya. Iyami ganin Aya ta limshe idanunta ta yi zaton bacci ta samu. Ta tashi a hankali tana share idonta tare da kwashe zannuwan da Ayan ta ɓata. Sai da ta kai ƙofa za ta fita ɗakin sannan ta tsaya tana cewa, "Asma'u, idan kina nan bari na je gida na wanke wannan na dawo." Inna Asma'u ta gyaɗa wa Iyami kai jikinta a sanye ta ce, "To, Iyami, a dawo lafiya." Iyami ta amsa sannan ta fita da kwanukanta na abincin safe da ta taho da su. Amadu. Kallon Amadu Aminu yake daga tsayen da suke ya ce, "Don Allah abokina, kai ƙoƙarin kwantar musu da hankali. Na san al'amarin da ya faru akwai ciwo, amma idan ka duba kai namiji ne, zuciyarmu da nasu ba ɗaya ba ne ba. Insha Allah everything will be back to normal soon. Wuyarta aikin da aka yi ya warke. Insha Allah aka yi mata tiyata za mu samu lafiya, tamkar wani abu bai same ta ba." Ko tari Amadu bai iya yi ba har Aminu ya gama surutunsa. Can a hankali yana sake kallon Amadu ya sauke ajiyar zuciya ce, "Yanzu ya kake ganin za a yi? Za a sanar da su baba ne ko kuwa?" A hankali Amadu ya ɗan gyaɗa kansa yana buɗe bakinsa kamar da ƙyar ya fesar da numfashi mai zafi ya ce, "I, ya kamata su sani, sai mu ji abin da za su ce. Amma ina so ka yi masa bayanin matsalar da kanka." Aminu ya ce, "Kai ba za ka iya faɗa masa ba?" Ahmadu ya ɗan gyaɗa kai ya ce, "Ina ganin kamar idan kai ka faɗa za su fi ɗaukar maganar serious ne, musamman baba." Aminu ya gyaɗa kansa cike da gamsuwa tare da cewa, "Alright, zan sanar masa insha Allah anjima." Godiya Ahmadu ya yi wa Aminu sannan suka yi sallama ya ce zai koma gurin zaman makokin kafin lokacin tashinsu daga aiki. Kusan tare suka fita daga asibitin, Aminu ya raka shi. Sai da ya ga tafiyar abokin nasa sannan ya koma ya ci gaba da aikinsa. Tunda Ahmad ya koma bai ce da kowa komai ba har yamma gabanin magariba. Lokacin ana shirin kiran sallah, motar da ya ɗauko su Aya yana isowa gurin da su Baba Wadan suke zaman makoki. Inna Asma'u ce ta fara saukowa daga motar. Da sauri Baba Wada ya taso ya isa gurin yana yi musu sannu. Idanunsa akan Aya da ke saukowa mota. Fuskarta da idanunta sun yi mugun kumbura. Duk girman idanunta sun shige sun kankance tare da sauya launi kamar ba Aya ba. Cike da tausaya Baba Wada ya ce, "Sannu Ayatollah." Gyaɗa mashi kai ce saboda sam ba ta son magana. Baba Wada ya juya yana yi wa Iyami sannu. Iyami da ta ɗauko kayan su, Inna Asma'u kuma tana riƙe da ita suka amsa. Baba Wada ya ce, "Ya jikin nata?" Iyami ta yi ɗan jin fuskarta yana nuna rashin walwala tare da damuwa mai girma. Ta ce, "To, alhamdulillah za mu ce dai." Baba Wada ya dinga kallon su da rashin fahimta ya ce, "Iyami, akwai wani abu ne?" Iyami ta ce, "Ito, Aminin da yana nan zuwa." Ya ce akwai sauran bayanin da zai yi idan ya iso. Baba Wada ya ce, "To Allah ya kai mu, yanzu mu ƙarasa gidan ku huta." Suna tafiya Baba Wada yana yi wa Aya sannu har suka isa gida. Iyami da ta fara shigowa, ta ƙarasa ta buɗe ɗakin Ayan da suka shiga. Saman gadonta Inna Asma'u ta kai ta, a hankali Aya ta ɗan kwanta tana sauke numfashi sosai. Inna Asabe da wasu biyu cikin maƙotansu suka shigo suka yi wa su Iyami sannu da dawowa, sannan suka yi wa Aya sannu da jiki tare da ta'aziyya. Ba su jima da shigowa ba, aka yi kiran sallah. Nan suka yi masa sallama tare da fatan samun lafiya ingantacciya. Iyami tana ce masa godiya suka tafi. Sai lokacin Inna Asma'u ta ce da Iyami za ta ɗan je ta huta, idan da wani abu kuma ta aika a kira ta. Iyami ta yi ta mata godiya tana sa mata albarka. Bayan tafiyar ta Iyami ta fita ta yi alwala ta yi sallah. Tana zaune bayan ta idar tana lazumi, ta ɗago tana kallon Aya. Duk da bata nuna bata tunanin ba bacci take ba ta ce, "Shalele, anya ba za mu koma can gida ba saboda rashin lafiyar nan naki? Sai nake ganin kamar idan a can ne za mu fi sakewa daga ni har ke. Idan ya so lokacin da Allah ya nufa kika samu lafiya ko bayan 40 sai ki dawo ko? Kuma ai ya kamata ma a ce kina can gidan gurina tunda haihuwar farko ne akwai buƙatar a kula da ke da jikinki."
Aya dai bata ce komai ba, tana kwance idanunta a kulle. Iyami ta sake kallon ta ce, to amma ki shawarci mijin naki miji, idan ya amince sai na tafi da ke, kada a zo ana ganin kamar na cika fitina. Aya tana jin maganganun da Iyami take sai ta yi saurin buɗe idanunta ta kalle ta, tana son yin magana. Suka ji maganar su Baba Wada da suka shigo gidan. Yanayin muryoyin da suke tashi yasa su fahimtar ba shi kaɗai ba ne. Ba sa cewa komai ta jin har sun iso ƙofar ɗakin. Sanda suka yi sallama Iyami ta amsa tana gyara zamanta. Haka Aya ma ta yi saurin ɗaukar hijab ɗinta ta sa kafin su shigo. Amadu ne ya fara shigowa, sannan Aminu da su Baba Wada. Iyami ta yi masa sannu da shigowa suka amsa. Bayan sun zauna an gaisa, sun yi wa Aya sannu da jiki. Ta amsa jikinta a mugun sanyayi. Kallo ɗaya mutum zai mata wani irin tausayinta ya cika sa. Sai da ɗakin ya ɗan yi shiru na wani lokaci kafin Baba Wada ya kalli Aminu ya ce, Aminu, kai muke saurare tunda Allah ya kawo ka. Ɗazu Iyami ta ce akwai ƙarin bayanin da za ka yi mana game da matsalar da ya auku yau. Gyara zamansa Aminu ya yi kafin ya ɗago kansa kaɗan yana sakin siririyar ajiyar zuciya. Yana sauke idanunsa akan Amadu da kamar baya gurin. Ya fara yi masa sallama suka amsa. Sannan cikin nazari tare da hikimar iya faɗar magana ta isa zuwa inda ake buƙata ya ce, haka ne baba. To masu saurare, a nan za mu dakata.